بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة المسلمين. Muna cikin tafsirin Raddul Azhan ila ma'anil Qur'an al-Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah, juz'i na 1, shahi na 18, suratul Baqara, aya ta sura ta 2, aya ta 93, 94.
Alaikum assalam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Na'am. Allah wanda ya dace zan ya fahimci maganar za ka same su ya kai annabi. Gare su 3,000 kenan, ba makawa da sai an samu yinin za ka tai zuwa kabari. To shine. An gane ko? Da haka wallahu Allah ya ce basirun mai gani ne masani bima ya amalu wani ga abin da suka aikatawa, bilya'i bima ya amalu su uwayen nasu, wa bitta'i bima ta amalu ku wayan ari raye yanzu jikokinsu, fa yujazihim zai saka musu bilya'i, fa yujazikum zai saka muku bitta'i.
Na'am.
To shine.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله.
Na'am.
فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه.
Na'am.
مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Wa mimma yazidu ala qada'i iman Yahudi, daga cikin abin da ka karawa mutum ya yanke musulmi su yanke ƙauna game da imanin Yahudawa, ma ya hamiluhum alaihi alhasadu wal hiqdu min ikhtilaqi qisasin wahiya, abin da yake hasada da kuma kyacewa riko cikin zuciya ya ɗauke su suna kirkiro kisoshi masu rauni, laysa dubi hasu fa annasi, don su karange wawayen mutane al imani daga imani bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, da ba da gaskiya ga manzon Allah tsira da aminci Allah su ta gare shi. Wa min misli tilkal qisas, daga cikin wannan kissoshi da suka kirkiro na ƙarya, wato shine wa qad arafu, sun sani, wato wa qad arifu Jibrila, sun san Jibril alaihi salam huwa malakul wahyi, shine mala'ikan da ka kawo wahayi bainal lahi wa bainar rusulihi minan nas, tsakanin Allah da manzanni ne daga cikin mutane. Allah ya tsabi min mala'ikati rusulan wa minan nas. Wa Mika'il, kun san shi Mika'ila muwakkalun bil khizbi, shi an wakilta game da duk abin da shahani imomi, ruwan sama ne da dukkan tsiri da abinci, wasilmi da zaman lahiya. Fa qalu, sai suka ce, ah to tunda haka ne Jibrilu aduwuna, Jibrilu maƙiyin mu ne, ya ti bil azabi, yana zai kiyar azaba, waya abinan wai dali'u Muhammadan ala sirrina, yana cin kayan da Muhammad kuma bisa ga sirrin mu, duk mitin ɗin da mun kai shi ka faɗa mai ga abin da muka yi, ga abin da muka yi, yana tuna mana asiri. Wa huwa sahibu azabin wa khasfin wa shiddatin, kuma Jibril ɗin ga shine ma'abucin kawo azaba da girgizar ƙasa da tsanani. Walau kana Mika'ilu ya ti Muhammadan, da a ce Mika'ilu ne ka zai ke Muhammad da wahayi, da amanna bihi, da mun ba da gaskiya gare shi. La'annahu ya ti bil khizbi, yana zuwa da abinci da ni'imomi da wadata wa silmi da zaman lahiya. An gane ko? Don haka at-takabbur an haqqi, girman kai daga bin gaskiya, yasta da ikhtilaqil ma'azir, zai sa mutum ya kirkiro uzurora na ƙarya, wa yu'addi ila da'ani fi man la yajuzu da'anu fihi, har ma ya kai mutum ga suka wanda bai cancanta a soke shi ba. Fal yahudu Su dai Yahuda da'anu fi Jibrila, sun yi suka ga Jibril alaihi salam, li'annahu, wato don shi, wato nazala shi nazala wahayi, shi saukar da wahayi ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi annahu rasul azabi, cewa shi manzon azaba ne. Yuriduna, wannan suna nuhin adamu ittiba'in nabiyyi, suna nuhin su kibi manzon Allah, li'anna wahayu yatihi bi wasitati Jibril, domin wahayi ne yana zai kibe da wasitatin Jibril alaihi salam. To wa ya zo da wahayin Annabi Musa? Wa ya zo da wahayin Annabi Ibrahim? Annabi Ibrahim. Wa ya zo da wahayin Annabi Dawud da Suleiman da sauran annabawa? Duk shine. Da haka in kun ƙi karɓar Qur'ani don Jibril alaihi salam ya kawo manzo Allah shi, to ko a taura ma ku karɓa, tunda ai dai shi zo da su. Kaga dole rashin hujja ce ga. Shine sai wani cikin su, babban su, wai dan adab, an yi muƙabala shi gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, an ka turke shi, an haƙure shi ba hujja. Sai hasalacce ma anzalallahu ala basharin min shay'in, ai Allah bai taɓa saukar da komai ga kowane mutum ba. Kaga yayi hauka don ya kore manzancin manzo Allah, sai ya kore manzancin kowa. Sai Allah ce qul man jaa abin qul man jaa kitabul ne, qul man anzala kitabal ladzi jaa bihi Musa. To wai saukar da littafin da Musa ya zo da shi? Tajaluna ra'isa tuluna wa tukunu kasiran, kuna yayyanka shi, kuna ɓoye wani abu ku bayyana da wannan kusun bayyana wa kawo wannan shi kuma. Tunda ka ce Allah bai saukar mu mutum ko wani mutum ba saukar mai da komai ba, wani aka saukar ma wahayi duk cikin mutane. To shi Musa kuma ya an kai yanzu annabi hakuna imani da shi, ga taura ga hannu. Kaga wani inkari da hasada har yawa kai ne illa wanda ba ta gyaruwa. To shine in lahin manzancin da manzo Allah ya zo da shi ba ku karɓa saboda Jibril alaihi salam ya kawo shi, wazo da na Annabi Musa shi ma a gani. Qul, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, qala ta'ala, an gane an karanta shi ko? Man kana aduwwan li Jibrila, duk wanda ya kasance maki ga Jibril alaihi salam, fal yamut gaidan, ya mutu don hushi da bakin ciki. Fa innahu, shi Jibril alaihi salam, nazzalahu ala qalbika, shi ya sauka da Qur'ani bisa ga zuciyarka, bi iznillahi, da umarnin Allah, musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma yana gaskata abin a gaba gare shi, wato qabla huɗu abin a gaba min al-kutubi, na daga cikin littafai, allati nazzalaha, wadda Jibril alaihi salam ya saukar. An gane ko? Nazzalaha huwa ala rusuli, wanda shi Jibril alaihi salam shi ya saukar da su ga manzannin da sun kauce kabla ga gabaninka. Wa hudan, ga shari'a, min lalata, daga bata, wa bushra, da bushara, bil jannati, ga aljanna, da samun aljanna, lil mu'minin, ga masu bar gaskiya. An gane ko? Wannan ya nuna cewa don haka kenan ba wani dalili za a cewa saboda kaza kun kaza, don ya nuna cewa wato in ya zan bushara ga mu'minatu wa azaban wa shiddatin al kafiri, zai zama azaba da tsanani ga kafiri don su sun ki imani da shi. Wa man ada man amila amalan bi iznillahi fa huwa fil haqiqati aduwwun lillahi al azim. Duk wanda ya kiyayya da wani mutum da ya aikata wani aiki da Allah ya izini a yi, to yanzu ba da wanda ya kiyaya ba, da Allah ya kiyaya shi ne ba da umarni. Don haka nan wato in kun dibi abin da ka faruwa ga dukkan masu wa'azi suna kira zuwa ga hanyar Allah bisa ga sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama, to nan za ka gane maƙiyan Allah, maƙiyan manzo Allah. Duk wanda ka je na kiyayya da da'awar da aka yi ta sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama, to manzo Allah ya kaki, kuma ko ya ce masa manzo Allah ne, ƙarya ya kai. Kuma duk mai wa'azin da ka ji yan bid'a na suka, suna zagi, suna la'anta ta yi, bai da wani laihi in bancin yana kira zuwa ga sunna a kashe bid'a. Su ko shi aka so su ta mutu kenan. Da zai dawo shi ma mai wannan wa'azin ya bi sauran su, ya aje sunna ya kama bid'a, sai ce yanzu ya gane addini, ka ji mutumin kirki. To ashe kenan tunda laihi ne duk yana wa'azi ne, to yanzu wanda ya soke shi wa'azi ya soka. Shi yasa malamai suka ittifaqi cewa duk wanda ka ƙin wa'azi bisa Qur'ani da hadisi kahiri ne. Don yanzu ba Qur'ani yake ba, mai wa'azin yake ba, Qur'ani yake ki. Dibi suratul Yasin, suratul Yasin da masu wa'azi suka zo suka yi wa'azi, wa'anda yake manzon Annabi Isa alaihi salam ya aiko suka yi da saƙon Allah a garin Antakiya ta cikin Turkiya, daga cikin Rome suka taho. Kaga maƙiya addini sun ce la in lam tantahu lanarjumannakum wala yamassannakum minna azabun alim. In ba ku bari ba, ina ta ɗayar na bikum, mun riga mun ɗauke ku shu'umai ne, zuwan ko a zingana ku shekka mana ciya da ana da lahiya, ana kwanci hankali, ana cikin ni'ima, ana komi, sannan muna cikin harkar mu ta al'ada da gargajiya. Amma yanzu da kun ce ga gyara kun zo da shi, ga addini, ga mi ga mi, to yanzu ga duk bala'i ya biyo mu.
Don haka in lam tantahu, in ba ku bar wanga wa'azin ba, da narjumannakum wa lamassannakum min azabun alim, sai mun jejjehe ku da duwatsu, kuma azaba mai raɗaɗi ta same ku daga gare mu. Qalu da'irukum ma'akum a yanzu kirtum bal antum qawmun musrifun. Sun ka ce a shi'umci na nan tare da ku, domin mutane na cikin bata ba su san gaskiya ba, Allah bai musu azaba. In an kawo musu gaskiya sun karɓa, an yanke uzuri. Kuma kunna mu'azzibina hatta na asar rasula. Don haka yanzu kin an san wa'azin shine ya kawo muku shi'umci, ku ne mabannata dai ne. To wannan yana nuna maka cewa kiyayya da wa'azin mai wa'azi ba mai wa'azin aka kiyar shi, wa'azin aka kiyar shi. Muddin shi mai wa'azin ya faɗi gaskiya, Qur'an da hadisi, ko kishi, to Allah ya ki. Allah shi da.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Allah ce man kana aduwwan lillahi, duk wanda ya zama makiyin Allah, wa mala'ikati da mala'iku ne, wa rusulihi da manzanni ne, wa Jibrila ya zama makiyi ga Jibril alayhi salam, ana kasa shi Jibrila bi ƙasar lijimi wa qur'a bi dam bi fatiha Jabrila bila hamzin, an gane ko, Jabra'ila, wa bihi biya'in wa duniha, Jabrila ko Jabra'ila ko Jibrila, duk ana karanta shi. Eh, an gane ko? Eh, amma nan ai mai nasba da ai mai jarra da fataha. Man kana aduwan lillahi, kaga lamul jarri ne, lamul jalala jarra, wa malaikati hi ya ainihin mala'ika jarra, wa rusuli hi ya ma rusuli jarra. Amma wurin Jibril da yake wato ismul lazi la sarfi ne, sai an kai mai jarra bil fatati, wa jurra bil fatahi wal munsarifi ma lam tu'rifu bi al autulfi. Zaka yi jarra da fataha ga duk sunan da ba ismul lazi la sarfi ne, muddin baka sa mishi alif da farko ba, ko kuma kan raba shi da wani suna can gaba. Idan haka an ka sami alif da ko bai tasarifi sai ya sarfi, kamar irin wala tubashiruna antum akifuna fil masajidi, sai an samu masajida alif da lam, sai ya jarra da wasu kasa, amma inda ba haka ba sai a ce masajida. Eh, na'am. Haka nan Mika'ila shi ma ana karanta shi da wannan ka'ida, shi ma ai mai jarra ne da fataha. Adamu Allah mala'ikati, duk wani adafi ne bisa ga mala'iku, min adafil khas al'am, yana daga cikin abin da ake cewa adaful khas al'am, an waɗe su game a cikin mala'iku. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi, Jibril na ciki, Mika'il na ciki, su ma shugabanni. To sai an sake bayyana sunan su daban da awar girman su, an gane ko, da muhimmancin su. Wa fi qira'atin Mikala, Mika'ila, an gane ko, Mika'ila bi hamzin wa bila hamzin, wa quri'a wa fi ukhra bila ya'in, Mikala kawai, an gane ko. Duk wannan ana karanta shi haka, suna ne duka dai ajamanci, ba asalin sunan larabci ba ne. Don haka kenan kamar ka ce ja'an nasu, ja alqaumu wa amrun wa zaidun, mutane sun zo da Amru da Zaidu, da shirin ka kai shikenan Zaidu da Amru sun shiga cikin mutane, amma ya hidda Zaidu da Amru yana nufin girman su da hasu suna ciki. Don haka man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala, to wannan ya gwada girman su a cikin mala'iku, don tun akan su ne ake magana, wanda kuma ya nuna cewa kiyayya da guda daga cikin manzannin Allah kiyayya ne ga manzannin Allah gaba ɗaya, kiyayya da guda daga cikin mala'iku Allah kiyayya ne ga mala'iku Allah gaba ɗaya, kiyayya ga manzannin Allah, rashin imani da manzannin Allah ya shahi rashin imani da mala'iku, rashin imani da mala'iku ya shahi rashin imani da manzanni. Don haka rukunan imani guda shidda, duk guda mutum ya kare ta ya rushe saura gaba ɗaya. Don haka al'iman la tajazza, imani bai buƙatar yanki. Ka ce ka ɗauki guda cikin 10, ai shi kenan, ka ɗauki 9 cikin 10, gudan ba ka so ne, to duk ka rushe saura. Duk da abin ake dibi, wanda ya karyata Allah so guda da wanda ya karyata Allah so miliyan, duk sun karyata Allah, kuma da hukuncin su guda, shikenan. Shi yasa wanda bai san haka nan ba sai ta hukuta, ya mutane na sallah, suna azumi, suna zakka, suna hajji, suna mi, za a ce sun shirka ko a ce musu yan bid'a. Wai shi ɓangaren ibada su yaddi ba wanda an ka ce amuratu an ci ayi, ya kasa lura da ɓangaren abin da sun kai manhiyatu wanda sun an ci hana sun ki hannuwa don wauta. Eh, a yanzu ya kwatanci sai kwatanta irin yadda Allah ya gwada misali cewa abu guda mara kyau a cikin dubu duk ya shahi saura. Misali Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mai guda kahirai, saboda sun kahirce ma Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ma Nasara kahirai saboda sun kahirce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma ce mu muminai, duk mu ne la nufarqu bain ahadin min rusuli. Kuma ce mushrikan Maka kahirai gaba ɗaya da sauran kahiran duniya, Wanda ba su yarda da ma manzannin ba gaba ɗaya. To ashe in wannan zakai sai ka zaka ce a to ya za a ce mai Yahuda ka hare tunda manzannin Allah dubu ɗari, annaba 124,000, manzannin 313, duk ɗaya ne suka karyata. Ko ka ce ya za a ce ma Kiristoci ka hare tunda cikin manzanni annaba 124,000 da manzanni 313 guda ɗaya suka karyata. A sai ka kwatanta wannan in gaskiya ne. To wannan shi ya kamata a gano. Wato in Allah ya ce ya yi magana guda 100, guda in mutum ya karyata, ya karyata sauran gaba ɗaya. Diba Qur'ani da ke kawo kisoshin kayan farko tsakanin su da annabawansu. Kazzaba qaumun nuhil mursalin, kazzaba adul mursalin, kazzaba samudul mursalin. Amma da Allah ya ce kazzaba qaumun nuhil mursalin iz qala lahum ahum, iz qala lahum Nuhu ala tattaqun. Kazzaba qaumun abin, kazzaba adul mursalin iz qala lahum ahuhum hudun ala tattaqun. Kazzaba samudul mursalin iz qala lahum ahuhum salihun ala tattaqun. Manzo guda suka karyata Allah ta suka karyata manzanni gaba ɗaya. Sanda an ka aiko ma mutanen saboda an ka aiko musu annabi Hud da an ka aiko musu. Annabi Adawa annabi Hud da an ka aiko musu. Saboda annabi Salih da an ka aiko musu. Amma da Allah ya faɗi hukunci sai ta sun karyata manzanni gaba ɗaya. Bai guna maka karyata manzo guda, karyata duka ne. Kakkar ruɗu da yawan abin da an kai. Ka dibi guda wanda an ka ƙi, biyu na rushe sauran. Shi ya kamata fahimta. In mutum bai wannan sai ruɗe. Ya yi shirme. Ƙwarai. An gane ko? Sai Allah maɗaukin sarki ya ce to ka gani Jibril alaihi salam sun ka ƙaryata ko sun ka ƙaryata da shi. Sai Allah ya ce to sun zama maƙiyan Allah, sun zama maƙiyan mala'iku, sun zama maƙiyan manzanni. Da Jibril har da Mika'il din ma sun zama maƙiyi shi sun ce suna so. Ta shi ne. Fa inna Allah haqiqa Allah aduwwun maƙiyi ne lil kafirin ga kafirai. Awqa'a az-zahira mawqi'a mulmar, ya aukar da zahiri matsayin mulmari, bayanan li halihim, don bayyana halin su. Wal muradu bi ma'anahu abin ma'anatin Allah ta'ala, abin da ake nufi da ƙiyayyar da Allah kai da su, mukhalafat amrihi, wato abin nan inadan, sun sa umarni ne bisa kangara, wal khuruj da hita an da'atihi daga da'atai, mukabiratun don girman kai, wa mu'adatan don ƙiyayya, wa mu'adatu man qama bi amrihi mu'adatun li jami'i salihin min ibadihi. Ƙiyayya ga mutum guda da ya tsaye ga al'amarin Allah, ƙiyayya ce ga dukkan salihan bayi gaba ɗaya. Min ibadihi ga bayi ne. An gane ko? Wa mimma yakhtaliquna min al-akazibi lidhalika za'amuhum anna Muhammadan ma unzila alaihi ayatun abin ayatun na'rifuhu biha fanattabi'ahu. Daga cikin abin da suka kirkirowa na ƙarya shine suna riyawa ai shi Muhammad ba a sauka mai da ta mu'jiza ba wanda za mu gane shi da ita balle mu bi shi, yasa ba mu bi shi ba. Fa Allah ta'ala wato takziban lahum, sai Allah ƙaryata su ya ce musu a'a, mu ta gaba.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Allah ya ce walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin, wallahi haqiqa mun sauka maka da ayoyi da mu'jizoji bayanannu ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadihatun mabayyana, wa ma yakfuru biha, ba mai kafirce musu ya ce ba su ba ne, illa al-fasiqun, sai fasikan nan da an ka sani dai masu hita ga Allah ta hanyar shirka da shi. Allamul ahadiyya ce, al-fasiqun al-ma'huduna, fasikan nan da an ka saba da su. Wa hum Ahlul kitabi, su ne Ahlul kitabi al muharrifuna li kitabihim, wanda sun ga canza littafin su. Sannan wai da kullu fi zalika kullu fasiqin misluhum, abin kullu fasiqin mislihim, ko wani fasiki irin su ya shiga cikin wanga. Wai da kullu fi zalika kullu fasiqin misluhum, ko wani fasiki irin su ya shiga cikin wannan. Duk wanda ya karyata annabi guda ya karyata dukkan annabawa. Wanda ya karyata aya guda cikin Qur'ani ya karyata Qur'ani gaba ɗaya. Wanda ya karyata tushe guda daga cikin rukunin musulunci ya karyata su gaba ɗaya. Wanda ya karyata tushe guda cikin rukunin imani ya karyata su gaba ɗaya. Don haka abin ba wai yawan wanda an kai ba ne, in guda babu Allah bai buƙata, don gaba ɗaya yi su. Mai maganan nan guda shi wacce guda 100, in ka ce guda ƙarya ce to ka karyata cikin sauran gaba ɗaya. An gane ko? Za mu kwana bakin nan. Assalamu alaikum.